Me yasa ne a duk sanda na zo ni bana same ki? Wai ina yake tafiya ne? Kin san irin san da nake miki ba? Hmm? Sai murmushi yake, ki ce wani abu mana.
In tambaye ka.
Ina jin ki.
A duk sanda na shiga damuwa ko na shiga wani hali, wani irin gudunmuwa za ka bani?
A to ai duk wani farin ciki a gani na cewa yana tattare da dukiya ko wani kuɗi haka. Ni kuma ina da kuɗi, ina da abubuwa na rayuwa wanda zan baki. Zai fitar da ke daga cikin damuwa, kuma ni ma na fita daga cikin wannan damuwa. Ni a gani na duk wani farin ciki yana bayan kuɗi ne. Da haka karki damu kawai, tunda ina da kuɗi ai kawai ina da rayuwa. Abin da nake so kawai. Kin gane? Amma kuma na ga wancan ya zo, daga ganinsa ba ƙauye ne. Ya zo yana jiran ki ko? Jiran ki yake ko?
Na tsaya yana jira na.
Ni a gani na cewa wancan ai bai dace da ke ba. Ki dubi kalar ki ma. Yar cikin birni, wayayya, yar boko, ilimin addini da na boko duk ya ishe ki. Amma ki zo ki rinka kula irin waɗancan. Eh? A ba kai.
Me ruwanka da shi? Da ya dace da ni da bai dace da ni ba. Ko don kaga yayi ruwan ƙauye ne.
A dole man na faɗa haka, ai ke ɗin ta daban ce. Eh? Shikenan, babu komai. Sai ki je ki same shi ko? Tunda kina ganin ina nuna miki abin da ya dace, amma ke kina ganin kamar ba haka ba ne ba. Ba matsala, wannan ba kishi nake ba, amma dai za ki gane cewa ajinki ajinki ne. Hausawa suna cewa kowace ƙwarya akwai abokin birminta, wancan bai dace da ke ba. Ki yi tunani da Allah ke.
Ina yini?
Lafiya lau.
An yi lafiya?
Lafiya lau, ya gida?
Lafiya lau, ya jin daɗi?
Ah, kai, alhamdulillah.
Ya kasuwanci?
Mun gode Allah.
Ashe ka zo fa?
Wallahi tun ɗazu ma ake tsaya nan.
Ok. Don Allah ina son tambaye ka.
To, ina jin ki.
A kullum kana so ka tsaya da ni, amma na ƙi baka dama. Saboda abin da yasa na ƙi baka dama, ba ni da tabbacin za ka iya tsaya min a rayuwa a lokacin da na shiga matsala.
A bar ƙauna kenan. Na fara son ki ne a rayuwata saboda ina tunanin babu wani abu da zaki nema a rayuwa, ko ina da shi ko ba ni da shi, ban baki shi ba. Ne miki alƙawari zan cika miki dukkanin burinki. Sannan zan kula da ke, sannan ba zan bari dukkanin wani murmushi ya gushe daga fuskarki ba. Duk wuya duk daɗi za mu kasance a tare. Tankar gashin ido da idanuwa. Za ki mafarki masu daɗi, ni kuma in mai da su gaske. Zan zame miki inuwa yayin da rana ta sauko gare ki. Sannan zan zamo miki kariya daga sanyi domin baki ɗumi. Idan ruwan sama ya sauko, zan zama tamkar lema gare ki, ba zan bari ruwan sama ya taɓa ki ba. Sannan in guguwa ta taso, zan yi amfani da ƙarfina in baki kariya, ba zan bari iska ta taɓa ki ba. Na zaɓi farin cikinki a kan farin cikina, sannan zan baki lokacina. Zan baki dukkanin kariya a dukkanin rayuwarki daga dukkanin wani hatsari ko wani tashin hankali in ya taso. I love you, masoyiyata.
Hakika yayana, tabbas soyayya da kake min gaskiya ce, domin na gamsu da haka. Hakika wannan kalaman ba daga ko ina suke fitowa ba, face daga ainihin zuciyarka. Na maka alƙawari ba ni da masoyi da ya wuce ka a rayuwata har abadan abada. To 'yan kallo, ga ɗan birni ga ɗan ƙauye. Wane ne a cikinsu a kalamansa akwai ainihin soyayya? 'Yan kallo, ku zaɓa mini, ina jiran ku.